Manzon Allah ya yi maka hukunci akan mas'ala, ya zan baka jin ƙaiƙayi a ranka, sannan sai ka yi sallamawa, cikakkiyar sallamawa. Ana haɗuwa da kai da safe sai ka ce ai mu ma mun shiga cikin tawagar masu cin doki, ko da dai ba za mu ci ba, amma dai mun yadda halal ne, domin Qur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar. Ƙarya suke muku su ce ai aya Alqur'ani ta ce kar a ci doki. Ƙarya ne wannan. Duk wanda ya faɗi haka, la'ana Allah ta tabbata akan shi don yayi wa Allah ƙarya. Aya dai da ta magana dangane da dawakai cewa te wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah ya ce da dawakai da jakuna da alfadarai Allah ya halicce su ne ku hau kuma ku yi ado, kuma Allah zai ci gaba da halitta muku abubuwan da ba ku sani ba. Babban malamin tafsiri, alƙalin shari'ar musulunci, Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, da ya zo ya fassara wannan aya baki ɗaya sai ya ce kaga wannan aya tana nuna maka cewa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci waɗannan dabbobi don ai waɗannan amfani da ya bayyana da su. Ba wani amfani ba ne kuwa, shine a hau kuma a yi ado da su. Sai ce to hawa da ado ba zai hana a ci moriya mafi girma fiye da su ba. Sai ce shine ci. Dan Allah ya halatta a hau ko Allah ya halatta a yi ado da shi, ba kuma zai hana wannan ainihin abu ya zan ainihin a ci shi ba. Misali yanzu mafi yawancin irin motocin nan da muke hawa ƙanana, duk bature ya yi su ne don zirga-zirga cikin gari, amma ba gashin maka su muke muna tafiya Port Harcourt ko Lagos ba. Jama'a mun gane wannan? Koko dan bature ya yi babur dan a hau daga Ikara zuwa anguwa kaza, daga anguwa kaza zuwa anguwa kaza a Ikara, wannan zai hana kama ka babur ɗinka daga Ikara ka tafi Kaduna? Yana hanawa? Aha, Malam Abubakar Mahmud Gumi sai ya ce Maliku da Abu Hanifa da wasu cikin malamai sun ce ainihin wato ba daidai ba ne a ci doki. Ya ce amma a ƙashin gaskiya saboda Allah, ni kam a wurina ya halatta a ci naman doki saboda hadisai ingantattu da suka zo cikin Bukhari da Muslim. Ga Nana Asma'u ta ce sun yanka taguwa ko sun soke taguwar manzon Allah sun ci a zamanin manzon Allah a Madina. Ga manzon Allah ya ga sahabbai na girki, ya ce tukunyan me kenan? Suka ce jaki. Ya ce a kifar. Tukunyan me kenan? Aka ce tukunyan alfadar. Ya ce a kifar. Tukunyan me kenan? Aka ce doki. Sai ƙetare ya ba su wuri. To abin da aka ce shine, malamai ku ji tsoron Allah, ku fito ku faɗi gaskiya. In kuka ɓoye gaskiya, kun dai san yadda Allah yawa malaman ɗariƙa a ƙasar nan. Shekarun baya can da suka wuce suna ji suna ganin gaskiya suka bi suka danne. Allah ya tayar da wasu matasa, innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Lokacin su ba mai shinkafa ba su wuce shekara 28, 30, 35, suka tashi suka yi ta bayyana gaskiya. Sai aka ce suna zagin manyan malamai, ba haka ba ne? Shin gaskiya bata bayyana ba jama'a? To al'amarin haka muke gaya muku a yanzu, ku tashi ku bayyana matsalar yadda take, domin wanda ya barna ya gyara, wanda ya zaƙe ya dawo ya daidaita. Masu cin doki suna cewa cin doki sunna ne. A cin doki ba sunna ba ne. In dai kana nufin sunna sunna wannan kanwa farilla cewa in mutum ya ci naman doki ya samu lada, a'a, ka zaƙe. Kai kuma da kace cin doki haramun ne ko makaruhi, ka zama ɗan ta'adda. Cin doki halal ne, kamar yadda ka san cin kifi ko cin naman saniya ko makamantan haka. Me halal shine in kana so ka ci, in baka so ka ja bakin ka kai shiru. Iyakar magana kenan. To don Allah ya jama'ar musulmi, muna da Alkur'ani a hannunmu, muna da sunna, muna da malaman hadisi, muna da malaman fiqihu, muna da manya gogaggun malamai. Yaushe za a tsaya don Allah ana yi wa harkar shegantaka? Sai a je a samu 'yan uwanmu a Sokoto, Ahlus sunna ne, yan izala ne, babu shakka akan cewa yan izala ne, amma sai ka ji wai ane musu shegantaka, kuma wai yan uwanmu yan izala ne suke mana shegantaka akan haka. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. Ni abin da nake ce mana ke, mu ji tsoron Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Akwai ranar da wallahi za a koma da kowa daga cikin wurin Ubangiji. A wannan ranar fa duk waɗannan da za su kewaye ka su ne maka kabbara, ba wanda zai maka kara in aka gama rufe kai ce bari ya awa 3 akan kabarinka yana addu'a. Ko akwai? Akwai ko dan agajin nan zai ce ala gafata malam, bari mu shiga kabari tare, ala gafata malam, zaka fara? Ba zai ba. Ko amma ai yana son malamin.
Amma iyaka kenan, akai a komo, akai a komo, aka rufe, a ɗan taimaka, a ɗan daddaure, a daddafe, a daddafe, a maka addu'an minti 10 a daddafe. Kowa yana gaggawa, wannan zai tafi aiki, wannan zai tafi kasuwa, wannan zai tafi kaza. A lokacin an bakka daga kai sai abin da bakinka ya aikata, sai abin da gaɓoɓinka suka jawo maka. To shi yasa malamai ku ji tsoron Allah. Shi yasa ɗazu na yi magana da wakilin gidan rediyon BBC.
Godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV, wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa, matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.